Masu kallon mu, ga mu tare da yanzu Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda Ogan Boye, wanda ya wakilci jihar Kano a wannan wasa na ƙasa da aka fafata a jihar Ogun, wanda Alhassan ya ciyo wa jihar Kano gold medal. Alhassan, barkanka da wannan lokaci.
To, barkanmu dai.
Ka daga murya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, masoyanmu na Najeriya, kudu da arewa da gurma da ina kowa fatan alkhairi.
Alhassan, ka ciyo wa jihar Kano gold medal, wani sako kake da shi musamman da kan 'yan dambe jihar Kano da kuma ƙungiyoyin dambe?
To, ni dai kaga na farko dai ban taɓa zuwa festival ba sai wannan time ɗin. Ko ba haka ba, kuma na zo Allah ya bani nasara, kuma a zuwa na na ga abubuwa da yawa wanda suka faru, ko ba haka ba. Wanda kuma wani laifin da laifin mu, wani laifin da laifin ƙungiya. Ko ba haka ba. Ta yaya za a ce wai ƙungiya ta yi abu, an je an ba ta haƙuri, su ba su haƙura ba? Kaga mu ma in muka yi, ba wanda ya isa ya zo ya ce mana ai mu ma ba mu yi ba daidai ba, tunda kai ma yi kake. Kaga ni ma dan na yi baka isa ka ce ban yi ba daidai ba. To sun gani ne, duk abin da ya faru laifin ƙungiya ne. Ni a ganin na nawa ganin kenan, saboda sun ga sun yi ne su ma suka yi.
Alhassan, ana zargin ku 'yan dambe da rashin ɗa'a, musamman abin da ya faru a wannan wasa na ƙasa, ana kun ɗan gwada rashin ɗa'a. Wani kira kake da shi?
Wannan rashin ɗa'a gaskiya laifin ƙungiya ne. Saboda ka tuna fa, ai ba mu muka ebo kanmu muka zo ba, kawo mu aka yi, ko ba haka ba? Su wanda suka gwada rashin ɗa'a, tunda mu dai kaga ba mu a ciki, su wanda suka da kowa kawo shi aka yi, ba wanda ya ɗauko kafan shi ya zo nan wajen. A'a, ni da na kawo ka, kai in na tsawatar ma bar kaza, ai ni na kawo ka, ko kaga ina da right ɗin da zan ce ma ka bar abu ka bari. To amma na ɗaya, kai ɗin ka je ka yi, kana yi, mun je muna baka haƙuri a matsayin kai ka kawo mu wajen, kai baka haƙura ba. To mu kaga yadda za mu yi, kuma muna yi, kuma ai duk wanda zaka duba, duk wanda suke abin ƙungiyar ai suna kallon su, duk wanda suka kawo su suna kallon su, suna zuwa su musu magana ne, ba ya sun gama yin abun ba tukun. Amma menene, kai da na zo na kawo ka jiha ka mun wasa, ai ido na akan ka yake, ko ba haka ba? Zaka tafi ka aika abu, a wane kai zo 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 zo, in ban ji ba ne wannan ka kana ma da hukuncin da zaka iya yanke mu, zaka iya discipline na, ko ba haka ba? To amma ina kallon ka ka wuce ka je ka aikata ɓanna, ya daga baya kuma in zo ina cewa kaza kaza kaza, me yasa to na baka ka je kai?
Kai matashi ne a wannan wasa, za mu iya cewa akwai sauran ƙarfinka. Me kake gani za a gyara irin waɗannan kurakurai da ake ganin cewa ku 'yan wasa kuna, ya za a gyara kurakuran?
Su dai 'yan wasa suna yi, saboda ni dai ka ai ka san an ce mutum tara yake bai ci kuma kowa halin shi kuma daban, kowa daban, wane daban, wane daban, wannan daban. Akwai 'yan mage, akwai Alasan, akwai Sabon Gundumi, akwai su Sha'aban, su wane ne, kowa halin shi in ka duba daban ne, ko ba haka ba? Ni halina daban ne, na wani ma daban ne. To ni ba abin da zan ce, sai dai ƙungiyar su su gyara. In suka gyara dole 'yan wasa fa su gyara, in ba su gyara ba, ba 'yan wasan da zai gyara.
Me saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, ba abin kai, ina wa kowa fatan alkhairi ma, ni ban san ma me zan ce ba ne, ai abin ne ma
ka gane. Dan ba su rafin ɗin mana.
Eh, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi
To jama'a, yanzu haka gani tare da ayi kullum wanda aka fi sani da Garkuwan Goje, shi ma wanda ya buga wa jihar Kano wasa na ɓangaren dambe, wanda shi ma ya ciyo wa jihar Kano gold medal. Eh, ayi kullum, barkanka da wannan lokaci.
Barka da dai.
Daga murya.
Barka ka dai.
Ai kullum ka buga jihar Kano wasa kuma ka ciyo wa jihar Kano gold medal. Eh, wani sako kake so ka tura wa jihar Kano da kuma al'ummar Najeriya gaba ɗaya a wannan wasa na ƙasa wanda aka fafata wasanni ɗaya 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 daban-daban, wanda wasanni ba iyaka, ka buga da nauyin 85, wani sako za ka miƙa?
To, ni dai da farko dai assalamu alaikum. Suna na Garkuwan Goje, ma'ana a yi kullum. Abin da zan ce da wannan nasara da na samu, sai dai in ce na gode wa Allah da ya ara mun rana na samu wannan nasara, da har yau na samu damar cin gwal wa jihar Kano. Saboda haka ba abin da zan ce sai dai in ce na gode wa Allah.
Eh, ai kullum kai ɗan jihar ɗan Ibadan ne. Oyo State kai kenan ko? An ga kaje ka buga jihar Kano. Oyo State ba sa zuwa wasa ne, ko kuma dai a yi kullum dai Kano ya ga tafi biyan sa, ko kuma dai me faru?
A'a, ba haka ba ne.
Me faru?
Lagos na da ai yan gaskiya ne in tsaya gidan mai gidana in buga mana. Ban ma san da ita ba ne. Ban ma san za a zo festival ba ne. Da na san za a je ai da ba zan ma je gari wani gari ba, gwanda in tsaya in buga wa ƙasata. Amma kuma duk da Allah ya yi gyara ne, ka san kana naka Allah na nashi, ko ba gaskiya ba?
Kana da burin wasa na gaba ka je ka buga jihar ka, ko kuma dai ka dawwama kila state ɗaya zaka buga kila saboda kila suna biyan ka albashi ko wani abin da ya kama da haka?
A yanzu kuma an riga ta riga ta ɓaci kuma tunda ta riga kuma dai ta abin nan, saboda kaga jihar Kano tana biya na yanzu, ko ba gaskiya ba? Kuma kaga ba hali a ce nan na biyan ka kaje can ka buga wata, ko ba gaskiya ba?
Eh, ai kullum za mu iya cewa kamar yadda kake matashi yanzu, me burinka? Ina kake so ka kai a wannan wasa na dambe?
Burina a wannan wasan na dambe, in samu abin da zan gina kaina, in taimaka wa iyayena, in taimaka wa duk wani ma wanda yake na kusa da ni, ya zamana yana cin amfani na, zamana a ce na zama dai wani abu a rayuwa haka. Kamar yanzu ai kaga muna matakin farko ne, ina matakin farko, tunda kaga har yanzu ai ba kowa ne ya san ni ba, ko ba gaskiya ba? To ina son ni ma in yi blow, in yi trending.
Wa kake so ka zama kamar sa a harkar wasan dambe?
A harkar wasan dambe? Mamman.
Mamman ɗan sanyin nan.
Ba wai.
Ai kullum ya ka kalli irin tarbiyya ta yan dambe, ka gamsu da shi?
Gaskiya ta wannan ɓangaren kuma mu 'yan dambe ba mu da ita.
Me kake gani ana yi wanda ya zama zaka iya kiransa a matsayin rashin tarbiyya?
Kaga kawar irin abin da ya faru shekaran jiya, irin abin nan example da Shagon Kosilaye, kaga da aka cire shi ya nuna rashin kunya hantin da abin hatta kai ya je ya duki tsohon mutane, tsohon ya jiwa tsohon mutane rauni. Kaga wannan ba tarbiyya ba ce, ko ba gaskiya ba? Rashin kunya ce ƙararra ya fito ya nuna.
Me yasa idan ɗan wasan ku ɓangaren dambe irin wannan rashin da'a ba kwa bari a hukunta shi yanda ya kamata, sai ku dinga cewa a ɗan uwanku kaza kaza, ana ganin kamar kuna goya wa rashin tarbiyya baya?
A'a, mu ba ma goyawa rashin tarbiyya baya. Mu Jamus, mu Jamawa, gaskiya ba mu da ba mu fiye yin wannan halin sosai ba, ko ba gaskiya ba? Sai dai sauran irin a ce kudu haka, kaga irin kudu ma abin ya fi worse, ya fi blow rashin kunya ƙarara a fito ana nuna rashin kunya da gurmaɗa, sun fi mu rashin kunya.
Idan mutum ya yi wani rashin da'a irin wannan ta irin abin da Shagon Kosila ya yi, a matsayinka na ɗan wasa wani irin hukunci kaga ya kamata a ce an yi masa?
Hukuncin da ya kamata a mai, a ɗaure shi.
Shekara nawa?
Ba shekaru, a mai a dai ya dai sa ya dai watanni cikin cell police station, ya yi cell biya cin abinci saboda Har wata 2.
Har kwana nawa? Babu cin abinci, ai za a mutu.
Ni inda ni ne.
Ai za a mutu ku zai.
A'a, ga ruwa, ai ruwa ma na maganin yunwa, har gobe ruwa na maganin.
Ai kullum wasu suna ganin kawai a matsayin wai bai rabe. Da gaske ne bai rabe ne?
Ni bai rabe ne.
To ina so kai wa jama'a Yarbanci su tabbatar cewa bai rabe. Gaishe da al'umma kudu da arewa da gurma da Yarbanci.
Da Yarbanci?
Eh.
To. Kai, kunya nake ji fa.
Ai kai a duniya tana kallon ka.
Kunya nake ji ne ai.
Ko dai mutane za su ce baka iya wani.
A'a, a ba haka ba ne.
To ka yi musu duniya ta san cewa lalle bai rabe.
To hello, gbogbo àwọn èèyàn tó wà ní ara Nàìjíríà, mú kí wọn. Ṣé àlàáfíà lẹ wà? Báwo ni iṣẹ́ yín? Ṣé balẹ̀?
To ai kullum muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama za mu sake lalubar ka domin kila kana da wani abu da kake so ka faɗa wanda kuma ba wannan ba. Assalamu alaikum.
Ina shagon Amadu, Alhaji Audu, Kudo na Amadu. In kaji tsoro kai ba in kaji. Idan muna nan sosai ba aikin ƙarya, idan muna nan ta da ta ake cinikin arme. Kai na Amadu, shagon Amadu mai dambe, ba zan yano na kungiriya. Shagon Amadu mai dambe, ba zan yano na kungiriya.
Gajere maganin dogaye gas hujjiriya. La ilaha illallah. Kana nan zukur an bursa gaje ka da kashe kari. Wani Allah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaraba mai zayanu in za ka yi kai kana ta faɗi ba da mutum ba. Wai Allah, ga da wannan Muhammad Zayyanu na rafin duniya na dole ya faɗi ba ya baninta. La ilaha illallah. Ni da na fi so ai mun Garba da wani. La hawla fi sa'atillah. Buga ga ciki, tarba ga haba, yanzu kana isa dan wata kwance. Wani Allah na ga dan nan Bahago Zayyanu dan kwata yayi tagumi, saki cikin ka dan kwata. La hawla fi sa'atillah. Gaishe ka da lafin duniya. Duna ka faɗin kai kwana, duna ka faɗin kai kwana. Wai Allah, la ilaha illallah. Ga dan nan na lafin duniya dan Bahago Zayyanu shago Ahmad.